Barakatuh. Sai ku cikin bidiyon nan mai albarka. Wannan ne farkon zuwan ka, kai ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun samun ɗaura. A amfani da da kuma like shi domin ya isa ga 'yan uwa su masu amfana. Saboda abin da ka samu, abin da za mu ɗaura, abin da ne zai amfani kowa da kowa. Saboda haka akwai buƙatar ya isa ga dukkan kowa amfana, ba kai kai. To shi yasa za a nemi an subscribing da liking. Mun gode. So insha Allah bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yacce za ka gane wayar da aka sato da wadda ba a sato ba. It means cewa kenan wayar da aka sata na da kusa akwai masu wani, saboda waya ta yi mai tsada ba zai iya sayan sabon waya ba. Kamar yadda kuka sani, kowa ya san wayoyin sun yi tsada. So wani ba zai iya sayan sabon waya, sun ya sai second, kuma second ɗin ba za ka gane wadda a sata ba, kuma ba za ka gane wadda ba ta sata ba ɗin. So insha Allah yau mun zo muku da hanyar da za ka iya gane wayar da ta sata da wadda ba ta sata, za ka sayan second. Abin da ake buƙata shine kawai ka zo cikin gidan kiranka kamar haka, dialing call. Yawa, za ka da lambobi wa'in suna ma kamar haka. Yawa, sai ka danna *#06. Kana dannawa, ba sai ka danna ko ina ba, ita za ta je kawai za ta nuno ma lambobin. So tana nuno lambobin, kawai za ka yi kwafi ɗin wannan lambar. Yawwa, za ka yi kwafi ɗin number wannan kamar haka, sai ka zo wannan saboda mun yi ɗazu ba da sama. Yawwa, wannan mai woman kin mutum bara mu bari gama finish. Sai ko kuma saboda sun gama tattauna ne. Nan dai kuma ga yana ai check IMEI number to get to know your phone better. Your mobile phone sai mu gano the voice in more than 15 DK IMEI number. On this number you can check information about the device, brand and internet. Kuma bayanin su sun ce za ka iya tantance wayan na ƙwarai ne ko ba na ko aka san haka ta wannan hanyar. So service ɗin dai ya ba mu, ya dan ba mu matsala, amma ka zo ga yanzu mu da mun kasa number mu kuma ga ta nan ta ba mu. Kawai kana sata da kai cikin directly za ta watso ma gaba ɗaya bayanan wayar, shekarar da aka yi ta da komai da kamfanin da ya yi ta da sauran bayanan su gaba ɗaya. Gane, za ka iya. So amfanin sanin wannan shine, amfanin ka gane wannan number shine idan har an canza ma waya wannan bayanan, wannan number, it means cewa kenan wayan nan ta fita daga hannun, ta fita daga ainihin kamfanin da ya yi ta. Control ɗinta, duk wani take care da za su ba su sun riga ya riga ya daga hannunsu, saboda sanya za su yi ma ba ai waya sun da dama za ga an rubuto mai "update your phone". It means cewa kenan sun sake aza wani sabon abu wanda zai ƙara ma wayar karko. So ko da wata matsala ta samu, babu wanda zaka tuntuɓa, saboda wayan ba ƙarƙashin su take ba, an riga an canza mata IMEI ɗinta. Saboda haka ga hanyar da zaka gane ka yi gyara wannan problem ɗin. Mun gode. Kada ku manta da subscribing, liking da share domin wasu amfana. Mun gode da kasancewa da Z Graphic Designer. Mun gode.